A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdaril azim. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Muna gaida kowa da kowa, muna miƙa gaisuwa ga shehananmu da malamai da sharifai. Muna gaishe da kowa da kowa da yan uwa almajirai kanana irina. Sannan ina gaida gaba ɗaya al'umma masu sauraronmu da bibiyanmu game da taimako da muke yi bi iznillahi ta'ala. To kwana biyu ba a ji ni ba, yanayin ayyukanmu ne sai a hankali. Na ce to yau bari in fito in dan ba da abin da na saba bayarwa saboda Allah bi iznillahi ta'ala. Insha Allah zan ba da fa'idodi ne game da magunguna da muke da su a gargajiyance insha Allah. To zan fara daga kan ainihin wato man kwakwa. Man kwakwa ana aiki da shi ne, ana amfani da shi gefen mace wanda kanta babu gashi. Misali, idan kina da yarinya ko ke ne gashin kina karyewa ko yana zubewa, to a siya man kwakwa, idan za a yi kitso ana shafa shi, zama shine mai ɗin da za a shafa lokacin kitso. To wallahi insha Allah ta'ala zaki mamaki yanda gashin ki zai tsaya kuma ya tsiro yayi kyau. Sannan fa'ida na biyu, zan yi bayani akan man jimina. Man jimina shi kuma game da kumburin kafa ko gaucewan kashi ko haɗewan jijiya ko murɗewan jijiya da wannan matsala, ko karya ne aka yi sai aka ma ɗauri sannan yana ɗan tashi ma, ko targaɗe ko abun da ya shafi ƙashi da jijiya, to wallahi in kana shafa shi nan da nan za ka ga ya ware, ya warware gaba ɗaya insha Allahu ta'ala. Sannan sai kuma fa'ida da zan sake bayarwa shine akan man habbatu sauda. Man habbatu sauda yana da ban al'ajabi, yana da ban mamaki wajen jinya daban-daban. To mafi akasari gefen abin da ya shafi asiri ana sa shi a miya haka ko a abinci ana ci, to insha Allah ta'ala zai warware, kuma yana koran aljanu. Idan aka haɗa shi da man zaitun, idan aka haɗa shi da man zaitun ana sha, ana shafa wa yara, to babu wani abun ƙi ko aljanu ko mayu da za su taɓa su har abada insha Allah. Sannan kuma akwai garin zaitun. Garin zaitun, ka samu asalin garin zaitun da ake sayarwa, asalin shi nan yana amfani da yawa, musamman matsala abin da ya shafi ciki. Gaskiya amfanin shi na da yawan gaske, amma matsala in dai ya shafi jiki, ya shafi ciki, misali cikinka ya ɓaci ko ka gagara ganewa cikinka, ko basir yana damunka, ko typhoid ko malaria da ire-iren waɗannan ƙananan cututtuka, ka samu garin zaitun sai ka dinga sha a nono ko a miya, ka sha shi na kwana 3, bi iznillahi ta'ala za ka warke. Haka ko tsutsan ciki ne za ka yi bayan garin shi. Sannan idan mace tana al'ada yana mata wahala, ko yana jinin yana zuwa baki, ko tana wahala dai wajen yin al'ada, ire-iren wannan matsala nasu na al'ada, to ta samu ganyen zaitun tana sha tare da tana shan shi tare da ruwan zafi ko kunu, to bi iznillahi ta'ala ko nono za ta samu lafiya insha Allah. Sannan haka idan cikin mutum na ciwo ko olsa, to ya samu garin zaitun ya kwaɓa shi da ya haɗa shi da zuma yana lasa zuwa kwana 7, kullum cokali ɗaya safe da rana da yamma har kwana 7, to insha Allah ta'ala Allah zai ba shi lafiya. Sannan sai fa'ida kuma da zan bayar kan matsala da ya shafi asiri har yanzu. To duk wanda aka masa asiri ko yana tattare da asiri a jikin shi, ya rasa ya dai ya lalace, ko ya yi magani ya yi magani bai lalace ba, to yanda zai yi insha Allah ta'ala zai rabu da shi har abada. Ya samu Alƙaluma guda 11, alƙaluma guda 11, ya fere su sabbi. To sai ya rubuta Falaki da Nasi. Amma yanda zai rubutun, ina ga na taɓa bayar da wannan sirrin ma, yana da mahimmanci ne, shi yasa zan sake bayarwa. Yanda zai yi rubutun, zai fara rubuta Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, qul a'udhu birabbil falaq, sai ya caka alƙalamin akan allon, sai ya ajiye ta. Sannan sai ya ɗauka alƙalami na biyu rubuta aya na gaba, sai in ya kammala rubuta aya na gaban ya caka alƙalamin akan allon ya ajiye. Haka zai yi. In ya gama sai ya shigo rubutun Nasi. To duka in ya haɗa zai bashi ya rubuta ayoyi 11, alƙaluman ma 11 ne. To sai ya bari ya wanke, kuma rubutun tsakiyar dare ake, lokacin da kowa ya bacci, kuma a ɗakinka. Idan ka gama rubutun ka wanke, to sai ka rufe ɗakin, ya zama na da tsakiyar dare kowa ya bacci, sai ka shanye wannan rubutun da niyan Allah ya cire duk asirin da ke jikinka. To wallahi malam, kana shan wannan rubutun, kana shanye shi, asirin da kama a wurin zai fita kaman kifiya, haka zai fita. To sai kuma gun da ya je ya faɗa wani, ko ya je bayan gari ya faɗi, ko kuma ya je ya sauka kan wani. Amma in dai kai haka, to asirin zai karye. Sannan alƙalmayan nan ka haɗa su, ka daddaka su, ka dinga hayaƙi da su da daddare tsawon kwana 3. To insha Allahu ta'ala, wallahi in an ce ma akwai asiri a jikinka, kai haka, kai yanda na faɗan nan, wanda ya ce ma akwai asiri, sai ka koma wurin shi, ce duk Allah ya sake bincika ma har yanzu akwai, zai ce ma wallahi ya karye. Ta ya karya? Sirri ne mai sauƙin gaske. Allah ya taimake mu baki ɗaya, masha Allah. Kuma ina gaisuwa da ziyara, sai Allah ya sake bani lokaci kuma, masha Allah.